Labaran dare. Mun mallaki dalilan da suke tabbatar mana da cewa Faransa ce take ɗaukar tallafin 'yan ta'adda. Domin hakan ne ya sa muke so mu kai ƙarar ita ƙasar Faransa a Majalisar Ɗinkin Duniya. Domin dalilan sun tabbatar mana da cewa Faransa tana ɗaukar 'yan ta'adda ne domin hana zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Nijar. Wannan bayani ne da ya fito daga jikin Firaminista Laminu Zaina. Hakan ce ta sa shugaban rundunar yaƙin ta Nijar ta fitar da wannan sanarwa ne ta hannun Laminu Zaina, Firaminista na ƙasar. Hakan ya tabbatar da cewa dole ne rundunar sojojin Nijar ta ɗau mummunan mataki a kan Faransa. Duk da cewa ana ganin ita Faransa ƙasa ce uwa guda ɗaya ga ita wannan 'ya ta Nijar. Sai dai wannan juyin mulki da aka yi a ƙasar Nijar ya tabbatar wa da duniya cewa Faransa ce take dagula abubuwan da suke faruwa a Nijar. Hakan ce ta sa sojoji suke ganin ba za a yi wani sulhu tsakaninsu da wannan uwa tasu Faransa ba. Sai dai shugaban sojojin da suka yi juyin mulki Abdurrahman Tchiani ya tabbatar wa da Firaministan ne wannan a ganawar da suka yi a daren jiya. Ya tabbatar da cewa dole ne sai sun kori sojojin da ke Faransa wanda suke zaune a garin na Nijar. Duk da cewa ita Faransan ta sha alwashin cewa babu gudu babu ja da baya, babu wani zai koran mata sojojinta. Duk da cewa tsohuwar gwamnati wadda aka yi wa juyin mulki ta tabbatar da cewa sojojin Faransa mutum 1,500 ne wanda suke zaune domin kawo zaman lafiya a garin na Nijar. Amma sakamakon da rundunar sojojin na juyin mulki ta yi ta tabbatar da cewa sojojin Faransa guda 3,000 ne a cikin garin na Nijar. Sai dai sojoji guda 1,500 ɗin da aka yi ƙari wanda aka ɓoye wa talakawan ƙasar ta Nijar ba san me suke a cikin garin na Nijar ba. Duk da cewa sojoji suna ƙoƙarin taimakawa ne domin su ma a yi sasanci, to amma rundunar sojan da ta yi juyin mulki ta ce dole ne sojojin Faransa su bar mata garinta. Duk da cewa wasu al'umma da ke cikin Nijar ɗin suna goyon bayan zaman na sojojin, yayin da wasu kuma suke ganin fitar sojojin a Nijar shi zai tabbatar musu da cewa Nijar ɗin tana cikin zaman lafiya. Wannan kenan a garin na Nijar. Duba da abin da ke faruwa a ƙasashen yamma maso gabashin duniya, wato Falasɗin da Isra'il. A yanzu haka dai adadin Isra'ilawan da suka mutu a yankinsu na Falasɗin ya kai mutum 800, a yayin da sama da mutum 2,500 suke cikin matsanancin hali a garin na Falasɗin. Wannan yaƙi dai yana da alaƙa ne da addini, domin hakan ce ta sa ake ta wannan yaƙe-yaƙe. Kimanin shekara 50 kenan idan muka koma baya ana tafka da warwara akan wannan yaƙi da ake tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa. Duba da yadda wannan yaƙi yake canza salo kala-kala, hakan ya tabbatar mana da cewa akwai waɗanda suke ƙarƙashin maƙarƙashiya ta ƙulle-ƙullen abubuwan da suka shafi addini. Duba da wannan yaƙi da ake yi, mun rasa tantance wannan ana yin sa ne don ƙabilanci ko kuma ana yin sa ne don addini. To amma dai mai sauraro ka saurara, za mu ci gaba da zaƙulo maka waɗannan bayanai.